Idan kana ƙarƙashin mai gida wanda kana mishi aiki kuma yana kyautata maka baya ga aikin da kai mishi, ya baka haƙƙinka kuma ya baka ninkin ba ninkin, to gaskiya ba ƙaramin so yake ka ci gaba. Yana so ka ci gaba kuma kai nasara a rayuwarka domin me? Ko da ba shi ka yi dogaro da kanka. Idan kana da tunani, sai ka riƙe wannan. Kaga ba wai yana baka kuɗin bane ka je kai almubazzaranci da su ba, yana gwada tunaninka ne ya ga me za ka yi da su, ko kuma akwai wani lokaci da za a zo zai ce, to wane wane, me kai, me kai da me kai tsawon aikin da muka yi da kai na shekara kaza ko na watanni kaza. Idan ya ga cewa fa kana da tunani, kana da nazarin abin da kake yi, kaga zai ƙara jawo ka a jiki, ya ƙara inganta maka rayuwarka. So akan ya baka kyauta, sai ya biyo maka ta wannan sigar. Ga mai tunani kenan zai gane me ya kamata kuma ya gane me nufin shi. Yauwa, ba wai akan wanda zai zo ya dinga baka kuɗi, ya dinga baka kuɗi haka nan ba wani abin nan, to wannan ba ƙaunar ka yake ba. Kuma ko da yana ƙaunar ka ɗin ne, gaskiya dai to sai a hankali, ban san dai ya zan fassara shi ba, amma dai wannan dai haƙiƙa mai son ganin ci gaban ka ne kuma ka samu nasara a rayuwa. So da Allah jama'a, sai a dinga kiyayewa. To ni dai a wurina wannan shine mai gida na gari kuma mai son ganin na ƙasa da shi ya ci gaba. Ta Hausawa suka ce, da wanda zai baka kifi ka je ka yi amfani da shi, da kuma wanda zai nuna maka hanyar da za ka je ka kama kifin ko da ba shi, so wanne za ka zaɓa? Kaga kenan wanda zai nuna maka hanya shine. Wancan kuma mai baka wata nan in bai kamo ba fa, ya za ka yi?